إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba 27 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka, littafin Alalaita Shababa Ya'udu Yauman, ma'ana ina ma da samartaka ta za ta dawo, na babban malaminmu, masoyinmu, Dr. Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi. Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya ƙara masa gafara, ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya sanya wannan karatu da muke yi da ƙoƙarin amfanuwa da wannan ajiya da ya yi, Allah ya sanya, Allah ya kai ladan wannan karatu zuwa gare shi. Amfanin da za mu samu, Allah ya haɗa mu, ya sa mu yi tarayya a wannan lada gaba ɗaya. Wannan shine majalisinmu na huɗu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya datar da mu. Ina ƙara maimaitawa, wannan littafi albarkarsa a bayyane take, amma mutum ba zai gane ba sai ya saurari abin da littafin ya ƙunsa da saƙonni masu tsada wanda malam ya taskance a cikin wannan littafi. Kowa yana buƙatar wannan, kowa yana buƙatar abin da wannan littafi ya ƙunsa, sawa'un saurayi ne, dattijo ne, mace, namiji, budurwa, matar aure, duk inda mutum yake. Malam daga cikin albarkar alƙalaminsa, duk lokacin da ya tashi rubutu, to ko da ya fuskantar da rubutun zuwa ga wani yanki na mutane ne, to sai kaga cewa kowa zai riƙa jin kamar da shi ake. Wannan duk wanda ya san rubuce-rubucen malam da har da makaloli da waƙoƙin da yake rubutawa na Larabci, za ka fahimci cewa akwai wannan albarkar ta samar da tasiri ga kowa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa ayyukan shi, ya azurta shi da samun ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da mu gaba ɗaya. قال شيخنا محمد بن عبد الله زربان الغامدي رحمه الله: ألا ليت الشباب يعود يوما فأذكره بقول الله تعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور، وقوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فيتعلم أن هذه هي الغاية من خلقه والحكمة من إيجاده، فيعمل لتحقيقها ويسعى للوصول إليها.
وإذا علم ذلك فقد عرف كيف يعيش في هذه الحياة مسخرا كل ما فيها لتحقيق هذه الغاية. والسبيل إلى ذلك العلم النافع من كتاب الله تعالى والسنة الصحيحة الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالفهم المستقيم، كما كان سلف هذه الأمة من الصحابة رضوان الله تعالى عليهم والتابعين لهم بإحسان في كل زمان ومكان، وتحقيق ذلك في مراتع الحياة بإخلاص لله تعالى ومتابعة صادقة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وبهذا يرتفع إلى مقام العبودية الحقة لله تعالى، وإلا فليبحث عن نفسه من هو عبد الله. Wannan shine babin farko da muka fara satin da ya gabata a majalisi na uku kenan, wanda malam ya buɗe shi da cewa ina ma da samartakarsa za ta dawo. Sai ya ba ta labari, da za su haɗu da samartakarsa zai ba ta labari ko ya tunasar da ita ayoyi guda biyu daga cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayar farko: ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi algharur. Aya ta biyu: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mun ambaci cewa malam ya ɗauki wani salo wanda ni dai ban taɓa ganin irin shi ba wajen wallafa littafi. Duk lokacin da zaka buɗe babi, ya kasance zaka buɗe da yanki na wata magana ta fasaha ko ta waƙa wacce dama ita ce asalin sunan littafinka, ko wannan yankin na maganar shine sunan littafinka. Sunan littafinmu ko littafin malam Alalaita Shababa Ya'udu Yawman. To duk sanda zai buɗe babi sai ya ce ina ma da samartaka ta za ta dawo, kaga sunan littafin kenan. Sai ya zayyano, ya jero maka abin da zai faɗa ma samartakar tashi idan ta dawo, inda zai samu dama su haɗu. To yanzu misali iri na saurayi yanzu kaga sai in faɗa ma kaina wannan kenan. Wanda yake kuma dattijo ne misali, to shi kuma sai ya bi irin manhajin malam, shi ma ya ta tintintini ina ma da za ta dawo. Mu da muke ciki yanzu sai mu yi amfani da damar, ko ba haka ba? To wai abin tambaya, wasu shekaru ne ma ake ƙirga saurayi saurayi? Mu dan tattauna akan wannan, din na ga in na ce ni saurayi ne sai a riƙa dan kallo na da Na'am, akwai masu ja ko ya kamata su dan daina ja. Wasu shekaru ne shekarun samartaka? Na'am? Daga nan? Oh, dinka shiga kenan. Daga 49 zuwa ƙasa, saboda ya san ya riga ya wuce irin. Na'am? Wasu shekaru ne shekarun? Na'am? Na'am? 39 zuwa ƙasa. Sai mun shiga ko da ɗage ne. Asali fayyace magana akan wasu shekaru ne shekarun samartaka yana da kyau, saboda zai taimaka ma mutum ya gane a wani babi yake, sannan kuma taragon jirgin ya riga ya yi gaba ya bar shi koko yana ciki. Samartaka shekarunta takan sha bamban daga yanayi zuwa yanayi. Akwai inda in aka kalli wani za a ce wannan saurayi ne. Yanzu in ga ɗan shekara 70 sai ga ɗan shekara 50, ɗan shekara 50 ɗin nan ne me sunan shi? Saurayi dai, saboda ana kallon ɗan 70 80. Amma akwai samartaka mutlaka, sakakkiyar samartaka wacce in aka ce saurayi shi ake nufi. So gaskiya ana nufin daga sanda mutum ya balaga zuwa shekara 33, 4, 5, nan ne samartaka. A gani mu irin 'yan 31 kaga muna ciki ke. Malam ya ce da samartakarsa za ta dawo, Da zai tuna mata faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq. Wannan ayar, kamar yadda muka faɗa, tana ɗauke da saƙonni masu tsada. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nas. Duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuha, to a ƙarƙashin wannan kalmar akwai cewa ka saurara, mahaliccinka shine zai maka magana, shine zai isar da saƙo zuwa zuciyarka. Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan ladina amanu. Duk inda ka ji wannan, to akwai wani lafazi da aka shafe, ana nufin ka saurara kyakkyawan saurara. Mun fahimta? Ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqq. Lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Alkawarin nan na cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, duk mai rai zai mutu, ko alkawarin nan na cewa akwai kabari, thumma amatahu fa aqbara. Alkawarin cewa in an mutu akwai tashi, thumma idza sha'a anshara, ko fa wa rabbika lanahshurannahum washayatin, ko da makamantan ayoyin da suke tabbatar da tayarwa bayan mutuwa. Alkawarin nan cewa duk wanda ya aikin alkhairi yayi kyakkyawan cikawa tare da rayuwa cikin imani, za a bashi aljanna. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihat kaza kaza jannat. Wanda ya yi kishiyar haka, ya shantake, ya sheke a yaƙin abin da Allah yake so, wuta tana jiransa. Qul afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum an-nar wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Alkawari ne na Allah cewa za a sanya shi a cikin wuta, Allah ya kare mu. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce alkawarinsa, sawa'un waɗannan abubuwan da muka zayyano ko ba ma waɗanda muka zayyano ba muka ambata, duk inda alkawarin Allah yake tabbas ne, gaskiya ne, kuma Allah baya cika alkawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah bai cika alkawari. Afwan, Allah baya saba alkawari. Dan adam wanda yake cikakken mutum, ma'ana mai ƙoƙarin gina rayuwarsa, shi kanshi baya yadda ya saba alkawari. Ballantana wanda ya samar da mutane ya ce ku yi kaza zan muku kaza, in kun yi kaza zan muku kaza. Allah subhanahu wataala sai ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku yadda duniya ta ruɗe ku, ballantana har ku miƙe kafa ku shantake a cikin rayuwar duniya. Abubuwan da suke ruɗarwa a cikin rayuwar duniya suna da yawa. Wani abin da zai ruɗe shi, ilimi. Shi ma ilimi yana cikin rayuwar duniya. Ilimi zai iya ruɗar da mutum idan bai yi amfani da ilimin ta fuskar da Allah yake so ba, bai ji tsoron Allah ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Kamar waɗanda Allah ya ba su ilimi a tarihi, amma kuma ba su yi amfani da ilimin ba wajen haskakuwa da hasken iliminsu, saboda haka sun lalace, sun yi asarar iliminsu. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalb. Har lalacewar wanda Allah ya bashi ilimi yake amfani da iliminsa, lalacewarsa har ta kai a kwatanta shi da kare, wanda yake min akhassi wa anjasi al-makhluqat, ɗaya daga cikin halittu wulaƙantattu waɗanda ba su da tsarki. Idan bakinsa ya shiga cikin ƙwarya ma ko albin alwalanka, an ce ka wanke so bakwai. To a ce mutum saboda lalacewarsa har a kwatanta shi da irin wannan dabbar. Wani abin da zai ruɗe shi a rayuwa, samartakarsa. Yana cikin falata gurrannakumul hayatud duniya. Samartaka in ya ji shi da ƙarfi, sai wannan samartakar ta riƙa raya masa cewa ai ban ci komai ba a duniya, ai ba a zo ma babu mu ba, ai kaza, ai kaza. Sai wannan ya ruɗe shi. Wani abin da zai ruɗe shi a duniya, tulul amal, buri da burace-burace, kullum yana saka kaza ya saka kaza kullum. To wata ka'ida ta dogon buri ita ce duk sanda burin mutum ya yi yawa, to bai cika tuno cewa zai bar duniya ba.
Shi yasa ba a son burin ka yayi yawa. Ana so ka zama mai manufa, ana so ka zama mai tsari, ana so ka zama mai hangen nesa, ana so ka zama mai kaza mai kaza, amma a cikin lissafinka akwai cewa kuma nan da shekara 10 ina so in zama kaza, to babu mamaki kafin nan kuma mutum yana kabari. Dogon buri yana sanya mutum ya shantake, ya manta da abin da yake gaban shi, babba abin da yake jiransa. Shi yasa mai hikima yake cewa ya man bi duniya hushtagal wa gharrahu tulul amal al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Yake cewa ya kai wanda ya rudi da duniya, wa gharrahu tulul amal, kaga yanzu ya ambaci dogon buri a cikin abubuwan da suke rudarwa. Wa gharrahu, ya rudar da shi. Me ya rudar da shi? Tulul amal, dogon buri. Sai ce almautu ya ti bagtatan. In baka sani ba, mutuwa fa idan ta tashi zuwa bagtatan take zuwa, bata cika kwankwasa ƙofa ba, bata cika aiko da ɗan sako ba, bata cika bugo waya ta ce to a shirya, a'a, tana zuwa bagtatan ne. Wal qabru sunduqul amal, shi kuma kabari shine akwatin da yake tattara ayyukan alkhairin mutum ko akasin haka, wanda su ne za su taya mutum zama a cikin kabari. Shi yasa duk lokacin da zaka aikata wani aiki, bawan Allah, yi ƙoƙari ka taimaki kanka, ka tausaya ma kanka, ka hararo cewa wannan aikin da zan yi zai haskaka mun kabari ne ko zai sanya kabari mutum ya zama mai duhu. In mutum yana irin wannan lissafin, za ka ga dokinsa ya ƙara sauri da hanzari wajen shuka alkhairi, sannan ya an ja masa linzami, baya kutsa ma sabon Allah. Duk mutum mai lura, ko mutum bai so ya lura, idan ya kalli kwanakin nan da muke ciki ya san akwai abin nan mutuwa ta ƙaru da yawa a cikin mutane, ko ba ka so ka lura. Sannan ko ba ka so ka lura, za ka fahimci cewa lokaci yana saurin wucewa. To haka adadin mutuwa za ta ci gaba da ƙaruwa, ko zai ci gaba da ƙaruwa, haka kuma lokaci zai ƙara sauri har a koma ga Allah. Lokaci ba zai taɓa dawowa ya zama yadda muke tunani ba. Yanzu yadda kake ganin sati yana ƙarewa, to satuttukan shekara mai zuwa in Allah ya kamu sai sun fi satuttukan wannan shekaran saurin ƙarewa. Haka har duniya ta ƙare. Shi yasa mutum ya taimaki kanshi, ya yi ƙoƙari ya shuka alkhairi. Wani abin da zai ruɗe shi, dukiya. Dukiya, yana ganin cewa dukiyarsa ta isa ta yi masa komai, dukiyarsa za ta ba shi lafiya mai abin nan mai tsawo da nagartacciyar rayuwa, saboda haka bai lissafin mutuwa. Wani abin da zai ruɗe shi, ‘ya'ya. ‘Ya'ya. Shi yasa Allah ya ce an kana za malin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Yana hura hanci, yana ɗaga kafaɗa saboda yana gani yana da dukiya da yawan ‘ya'ya. Wani abin da zai ruɗe shi shine matarsa ta shagaltar da shi. Wata matar abin da zai ruɗe ta saboda wane ne mijinta, ta auri wane, tana ganin to ta gama shi kenan, sai ta manta da duk sauran abubuwan da ke gabanta a rayuwa. Duka waɗannan ɓangarorin suna cikin falata gurrannakumul hayatu duniya, wanda Allah ya faɗakar da mu kar ka yadda duniya ta ruɗe ka. Wani abin da zai ruɗe shi, kasancewar yana da wani babban matsayi a gwamnatance ko a hukumance, ko yana da faɗa aji a cikin mutane, wannan sai ya ruɗe shi, ya ta faɗa mutane ku yi kaza ku yi, shi kuma ya manta da kanshi. Ko kuma ya riƙa sheƙe aya yana abin da ya ga dama saboda babba ne ba yadda za a yi da shi. Ya manta da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Asali a ga manyan mutane suna abin da bai kamata ba, alama ce da ke tabbatar da cewa halakar wannan al'ummar ta kusa.
Saboda shi babba mai kama hannun na ƙasa ne ya nuna masa hanyar tsira, hanyar da za ta bulle. To idan ya zama babban shine mai tambele da lalacewa da baɗala, to wannan al'ummar ba ta da alkhairi kenan, gab take da a dulmiyar da ita ko kuma a cire albarka daga cikin wannan al'ummar. Shi yasa ake nakaltowa a wasu baitoci daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yake cewa: haqqan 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 haqqan, sidqan sidqan sidqan, inna ad-dunya qad gharratna wastahwatna wastalhatna, lasna nadri ma qaddamna illa anna qad farratna, yabna ad-dunya mahlan mahlan, zin ma ya'ti waznan wazna. Ce da gaske, da gaske, da gaske, ko shakka babu, ko shakka babu, inna duniya qad gharratna, duniyan nan ta rudar da mu, tana ta samu a cikin rudani da shagala da shantakewa da miƙe kafa. Wastahwatna wastalhatna, ta fisge zukatanmu, ta shagaltar da tunaninnukanmu. Lasna nadri ma qaddamna, ya ce kowa in ya waiwaya ya waiwaya ya gani wai me yayi ma kanshi wanda zai taya shi zaman kabari, sai kaga babu komai, sai dai tsabar kwaɗayin rahamar Allah. An ce gafurur rahim ne, ka ce eh Allah gafurur rahim, amma ta babin aiki sai kaga zero, ma'ana sai a hankali. Duk haka muke kuma sai dai gafarar Allah da rahamarsa. Wastahwatna wastalhatna lasna nadri ma qaddamna illa anna qad farratna. Abinda kake da tabbas akai shine kana da tabbacin kawai kayi sakaci, wannan akwai tabbas, amma baka da tabbas in kayi aiki. Sai ya ci gaba da cewa yabna duniya mahlan mahlan, ya kai wanda ya rudi da duniya, ta kama dokin ka birki. Kana tafiya a cikin duniya a 250, to rage speed, taka birki, ka waiwayi hanyar da kake kai, hanyar da za ta bulle ne ko ba hanya ce mai bullewa ba. Zin ma ya ti waznan wazna, ɗauki izina, ɗauki darasi, kai kyakkyawan tunani mai zurfi akan waɗannan maganganun da na faɗa. A taƙaice duniya haka take, tana da ruɗarwa. To sai Allah subhanahu wata'ala ya kira mu gaba ɗaya cewa kar mu bari duniya ta ruɗe mu, kar mu bari duniya ta shagaltar da mu, kar ka bari duniya ta siye kwakwalwarka wajen ƙoƙarin tara abubuwa masu shagaltarwa da ruɗarwa. Shi yasa Allah ya ce alhakumut takathur, yawan mallakan abubuwa ya ruɗar da ku, ya shagaltar da ku. Meye mallaka, meye abin da za a mallaka mai yawa wanda zai shagaltar? Allah bai faɗa ba ko me. In ya zama na kawai manufar ka ga kaza naka yana da yawa ba tare da alaƙa da lahira ba, to wannan tarin abin da kake gani nadama ce da asara ko mece ce, sai in ta taya ka wajen bin Allah, ta matsar da kai kusa da mahaliccinka. Duniya tana da rudarwa ta ɓangaren kalan da take da shi, ma'ana tana siye idan mai hangenta saboda tana da abubuwa masu ban sha'awa. Kullum in ka wayi gari sai ka ga wani sabon abu da aka ƙirƙiro, ko wani gini na zamani da ya fito, ko wata mota mai numfashi da ta duro sabuwa, ko wani kaza ko wani kaza, wanda kullum ya dinga ɗana maka tarkon buri a cikin rayuwarka kenan, ba zai ƙare ba. To in kana so ka ci riba, duk abin da ya fito ɗin in ka samu dama ba laifi ba ne ka amfana da shi, amma ya taimake ka wajen bin Allah, shi kenan sai ya zama tsanin da za ka taka ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ba haka ba, mutum yana cikin ruɗuwa da abubuwan da yake tarawa ko yake so yake ta hankoron ya mallaka, kwatsam sai dai ya ji ajali ya zo ko kuma duniyar ta ƙare. Innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها Ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Duka waɗannan ayoyin suna nuna yadda duniya daga farkonta har ƙarshenta ba ta wuce shukar da manomi zai shuka nan da nan ta fito da yabanya mai kyau, can an jima kaga ta fara bushewa a girbe, shikenan duniya ta ƙare. Amma kuma manomi wanda ya san abin da yake yi tsakanin shuka da girbe wannan zai iya cin gajiyar abin da ya shuka kuma ya amfani da rayuwarsa ta ko ya amfani da abin da zai samu na 'ya'yan itatuwa ko kuma albarkar gona. To haka rayuwa take, mutum zai iya amfani da rayuwarsa ko mun ƙanƙantar lokacin da yake da shi ko kuma damar da Allah ya bashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada ku yadda kuma Iblis ya shagaltar da ku, saboda jiya da shekaran jiya shi ya rudi iyayenku, fadallahuma bi ghurur falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Shi ya sadado ya zo ya samu Annabi Adamu ya ce a'a, ai ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ya san cewa ɗan adam yana son ni'ima ta wanzu, sai ya saɗaɗo ya ce to kai Adamu, na san kana so ka dawama a cikin aljanna nan, to hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, bari in faɗa maka wani ganye mai sirri mai sinadari wanda zai yi prolonging ko zai sa ka dawwama a cikin rayuwarka ta aljanna. Sunanta ma shajaratul khuld. Shaidan makiri, kaga yanda yake amfani da lafuzza zaƙaƙa daɗaɗa masu sihirce ƙwaƙwalwar mai sauraro. To shi kuma Annabi Adamu, tunda a ɗabi'ar ɗan adam akwai son in ni'ima ta bayyana kar ta ƙare, wannan yasa Annabi Adamu ya ci bishiyar da ko 'ya'yan itaciyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi ci da shi da matarsa. Wannan ruɗin da shaiɗan ya yi ma Annabi Adamu shine sanadiyar mai faruwa ta faru, wanda an yi haka ne domin mu sami izina da darasi cewa duk lokacin da kake cikin wata ni'ima to ka tuno da ni'imar da Annabi Adamu yake ciki. Me ya fitar da shi daga cikin wannan ni'imar? Shaiɗan. To shaiɗan shine mai fitar da mutum daga cikin ni'ima. Ta yaya? Wace hanya yake bi wajen fitar da mutum daga cikin ni'ima? Shine ya ta tura mutum har mutum ya saba ma Allah. Duk lokacin da saban Allah ya ƙaru, to ni'ima raguwa take yi, albarka raguwa take yi. Ko ba haka ba? A cikin al'umma ne, a ɗaiɗaikun mutane ne. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah ya bada labari ya ce kafin ku akwai wata al'ummar da ta riga ku, tana cikin ni'ima da aminci da yalwar arziki, 'ya'yan itatuwa da ƙoramu, kayan alatu na rayuwa, amma sai suka saba ma Allah, suka kafirce ma ni'imomin Allah, suka bijire ma tauhidi, suka yi ta shirka, suka yi ta yin abin da Allah bai so. Sai Allah ya ɗanɗana musu kuɗar wahala da yunwa. Saboda wahalar da yunwar da suke ciki, kai ka ce an ɗinka musu rigar yunwa ne, an ɗinka musu rigar firgici. To duk sanda aka ce mutum ya sa rigar yunwa, kaga tana tare da shi ko da yaushe kenan. Duk sanda aka ce ko mutum ya sa rigar firgici, kaga babu shi babu samun salama da aminci kenan. Me ya sanadiyar wannan? Saban Allah. Shi yasa wani mai hikima yake cewa idza kunta fi ni'matin far'aha fa inna adh-dhunuba tuzilu ni'am.
Duk sanda ka samu kanka a cikin ni'ima, to yi ƙoƙari ka kula da wannan ni'imar, kar ka saba ma Allah, saboda saban Allah yana tafiyar da ni'ima. Iblis wani lokaci daga cikin hanyoyin da yake bi ya rudar da mutum, zai ce maka a matsayinka na saurayi kana buƙatar abubuwan da za su sa maka nishaɗi. Kana da lokaci, in ka dawo makaranta yanzu awa 5, 6 baka komai, to tafiyar da wannan lokacin wajen nishaɗi mana da abin nan. To makiri ya san cewa in ya fara nishaɗantar da zuciyarka ta wancan hanyar, za ta zo kowannen nishaɗin zai zo ya haɗiye sauran lokuta masu albarka naka. Sai ka ga mutum a rayuwarsa bai san komai ba sai kaza sai kaza, saboda shaiɗan ya siya tunaninsa cewa zan sa maka nishaɗi ta wannan babu. Amma shi bawan Allah mutumin kirki, nishaɗinsa ina yake? Abin da yake da alaƙa da bautar Allah, sai kuma nishaɗin da ba saɓan Allah ba ne. Za ka samu nishaɗi a cikin littafin Allah, ka samu nishaɗi a cikin hadisan manzan Allah sallallahu. Babu laifi ka je ka yi wani tsalle-tsalle, ka yi wani abin da zai sa maka nishaɗi, ba laifi ba ne. Amma kar ya mantar da kai asalin abin da yake shine primary assignment ɗinka na rayuwa. Babu kyakkyawan misali a zamanin nan da ya wuce harkar ball misali da samari suke shagaltuwa da ita. Asali an zo da ita a babun nishaɗi, amma sai ta siya rayuwar mutum har ya manta da asalin abin da yake gaban shi. Sai ka ga yaro ɗan ƙarami zai faɗa maka cewa a ɗan ƙwallo kaza ai ya tashi daga Barcelona ya koma Juventus, ya tashi daga nan ya koma Man U, ya tashi daga nan ya koma Tottenham, ko ya koma kaza, ya koma kaza, a'a, turnover na club kaza kaza ne, na abin nan international abin nan recognition ko abubuwan da suke samu na matsayi ya kai kaza, ya kai kaza, duka zai feɗe maka bayani. Amma tare da kana tambayan shi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi bai san sunayensu ba. Kana tambayan shi wani abu wanda yake da alaka da fiyayyen halitta bai sani ba. Amma wannan ya zama Farfesa a wannan babun, zai feɗe maka buri har wutsiya. Dama a makircin Bature ko Turawan Yamma, ai akwai shigo da abubuwan da za su siya kwakwalen samarinmu, su karkatar da su daga abin da yake shine zai amfane su. Ita ƙwaƙwalwa da kake gani, duk lokacin da ka shagaltar da ita da wani abu wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, to wannan shagaltuwar sai ta maka tasiri akan kuma wani abu mai amfani. Saboda haka yanzu misali, idan mutum mai basirar magana ne, sai bai sanya iya maganar shi a wajen abin da zai amfane shi ba, to sai kaga an cire kwakwalwan shi akan abin da kuma yake buƙatar ya iya magana a kai. Mun fahimta? So wannan kwakwalwar na haddace dan ƙwallo kaza, an siye shi a kaza, an ba shi aro, an ya tafi club kaza na kaza na kaza, duk ƙwaƙwalwa ce. To duk za ta iya riƙe abubuwa masu amfani. To da ba a yi amfani da su wajen abin da zai yi amfani ba, to shikenan sai kwakwalwar ta tafi wancan babu. Mun fahimta? Wanda a rayuwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a rayuwar magabata, a rayuwar kaza, duka duk abin da kake buƙata na nishadi da nuna ƙwaƙwalwa da me, duk akwai shi. Sai dai wa zai bankaɗo wannan, wa zai bayyana shi? Wannan kuma aikin jagorori ne, aikin masu faɗa aji, sawa'un masu tarbiyya, malamai da makamantansu. Shi yasa yake da kyau, yake da matuƙar muhimmanci mu riƙa sanar da na kusa da mu da mutane abubuwan da suka shafi tarihin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai ƙara mazukata ƙaunarsa da kusanci. Tarihin sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da irin gudunmawar da suka ba wannan addinin, da yadda suka ba da jininsu da rayuwarsu wajen kawo ci gaba a wannan addinin, da yadda ita su kwakwalansu an yi amfani da su ne wajen a ciyar da addini gaba. Hasali ma a cikinsu akwai waɗanda kafin su musulunta Sun cutar da addini da ƙwaƙwalwarsu. To da suka musulunta yanzu sai suka ciyar da addini da ƙwaƙwalwarsu har yanzu. Mun fahimta? A cikin Larabawa akwai wasu mutane guda huɗu, sahabban manzo Allah sallallahu da wanda suke tare da tabi'ai. Akwai waɗanda Larabawa suke ce musu duhatul Arab, ma'ana waɗanda suka fi ƙwaƙwalwa a cikin Larabawa. Duk sanda aka shirya wani abu kaga ya ci nasara, to sai kaga akwai ɗaya daga cikinsu. Na farko, Muawiya ibn Abi Sufyan, yana daga cikin duhatul Arab. Dama baban shi yana daga cikin masu ƙwaƙwalwa ta musamman. To sai ya zamana ya yi gadon wannan kwakwalwar, sai ya ƙara kuma akan baiwar da Allah ya masa. Akwai Amr bin al-As, yana daga cikin duhatul Arab wanda suka fi ƙwaƙwalwa. Akwai Ziyad bin Abi, shi ma yana daga cikin duhatul Arab, waɗanda suke da ƙwaƙwalwa wacce ta saba mata sauran mutane. Sun taimaka wajen ciyar da addini gaba, sun ba addini gudunmawa da ƙwaƙwalwarsu da baiwar da Allah ya musu. A matsayinka na saurayi ko dattijo, kai ma yanzu kana da baiwa ko yaya ne, to wace irin gudunmawa ka ba addini? In ɗan gutsura mana kaɗan, in ka ɗauki misali, akwai Khalid bin Walid. Khalid bin Walid ya ƙwaƙwalwarsa ta taimaka wajen cin nasara a kan musulmai a ghazwatu Uhud, ko ba haka ba? To amma Khalid bin Walid, ƙwaƙwalwar wacce jiya kafin ya musulunta ta cutar da addini, sai ya juyar da ƙwaƙwalwar ta ciyar da addini gaba daga baya. Har sai da Khalid ibn al-Walid ya zo ta sanadiyarsa aka dinga buɗe garuruwa ana cinsu da yaƙi. Babbar daga cikin manya-manyan gudunmawar da ya ba addini wanda ke nuna baiwar kwakwalwar da Allah ya ma Khalid ibn al-Walid, ma'arakatu al-Yarmouk, wanda in Allah da wata ranar muka samu lokaci za mu yi darasi na musamman akan wannan yaƙin, saboda akwai darussa masu yawa a cikin wannan yaƙin. Sannan a cikin abubuwan da Khalid ibn al-Walid ya yi akwai nuna irin baiwar da Allah ya masa. Khalid ibn al-Walid, wanda daga cikin abin da ya yi aka ba shi labarin cewa daga inda suke zuwa su je inda za a yi yaƙi a fafata da Rumawa lokacin abin nan Hirakal, daga cin abin da za a yi a yaƙe su shine inda suke, inda su Khalid ibn al-Walid suke zuwa inda za a je wajen yaƙi, tafiya ce mai nisa, ba yadda za a yi a iya kaiwa wajen cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Dabbobi za su kishi, za su wahala. Da aka ba shi labari, tare da saɓanin malamai akan wannan kisar, sai Khalid ibn al-Walid ya ce, to in dai kishi ne zai wahalar da dabbobinmu, bari ya sai raƙuma da yawa ya ba su ruwa su sha. To raƙumi kuma idan ya sha ruwa ya cika cikin shi da ruwa, kaga zai ɗauki dogon zango bai buƙaci ruwa ba, sannan kuma ba zai shanye ruwan ba, ruwan yana nan a jikin shi. Da ya sai ya sanya su suka daɗe ba a ba su ruwa ba, suka ji kishi sosai. Da ƙarshe sai ya sa aka ba su ruwa, suka sha ruwa suka ƙoshi, sai ya kammama afwahaha, sai ya rufe bakunansu. Sai aka nausa fagen fama tafiyar inda za ta kai su inda za a je a yaƙi, ma'arakatul Yarmouk kenan. Daga nan lokacin da dabbobin musulmai suka ji kishi sosai, to waɗannan raƙuman sai ya sa aka yanka su, aka fito da ruwansu, tunda ana cikin daji ne babu ruwa. Sai aka shayar da su ruwa, aka ci gaba da tafiya har aka je wajen yaƙi. Kaga duka wannan wata basira ce da Ta ya aka yi zai yi wannan tunanin? Misali, a cikin bayin Allah nan akwai waɗanda idan ka ji irin abubuwan da suka yi, sai ka ga cewa lallai rayuwarsu cike take da darussa ga samari. Kai amfani da ƙwaƙwalwarka wajen abin da zai maka amfani, ga jiyansu, ga shekaran jiyansu, ga yau ɗinsu, kuma ga irin gudunmawar da suka ba addini. Amr bin al-As ɗin nan yana da labarai masu ban mamaki na ƙwaƙwalwa. Wata rana yana cikin tafiya shi kaɗai a cikin daji, sai wasu 'yan fashi suka kama shi. Da 'yan fashi suka kama shi, ba su san waye shi ba. Sai ya kalle su, ya ga farɗa-farɗa ne kuma ga makamai tare da su, ba yadda zai. Sai ya sallama ya miƙa wuya. Suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, sai ya ce akwai matsala. Sai suka ce mecece matsala? Sai ce yana da wata matsala tare da shi wacce in dai matsalan nan ta motsa, to duk wanda yake kusa da shi sai ya mutu. Ya ce ma 'yan fashin, ya ce inna bida'an idan tashar mata kullu man bi hauli. Suka ce wace irin matsala ce? Ya ce ai wata cuta ce, kuma ba wai ƙarya ya yi ba, za ka ji ƙarshen labarin yadda abu ya kasance. Sai shugaban 'yan fashin sai ya kalle shi, sai ya ce mecece matsalarka? Sai ya ce a'a, ba matsala ta ya kamata ku fara sani ba, waye ya fara kama ni a cikinku? Waye ya fara taɓa ni? Sai shugaban 'yan fashi ya ce ni ne na fara taɓa kama ka. Ya ce to ai matsala ta riga ta auku, yanzu dama zan je inda zan je in mutu ni kaɗai ne, so dole sai dai ka bi ni mu mutu tare, saboda matsala ta tana kashe kowa, kuma ka riga ka taɓa ni. Ina da wata cuta wacce in dai mutum ya taɓa ni sai ya mutu. Ka taɓa ni? Ya ce na taɓa shi kenan. To sauran 'yan fashi da suka ji haka sai suka ce kafa mai na ci ban baki ba, sai suka ruga a guje. Da suka ruga a guje sai ya samu dama shi, kaga yanzu tsora shi kaɗai kenan da shi da shugaban 'yan fashi. Shi kuma shugaban 'yan fashi zai zauna tare da Amr bin al-As domin a samu mafita na wannan cutar da ta same shi. Sai ya ɗaga takobi suka yi dambe har ya ci galaba a kan shi. Sai ya ce to cutar da nake da ita shine Allah ya mun baiwar ƙwaƙwalwa, duk wanda ya taɓa ni sai ya halaka. Kaga bai yi ƙarya ba, basira kenan da ƙwaƙwalwa. Bawan Allah nan Amr bin al-As, mu ƙara kissa ɗaya sai mu ci gaba ko? Ina faɗa ne domin mutane su gane suwaye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suwaye, wace irin rayuwa suka yi da irin baiwar da Allah ya musu, da kuma tabbatar da cewa a rayuwarsa akwai nishaɗi da nishaɗantarwa. Me kake buƙata ka koma cikin rayuwarsu kai ta karatu sai ka riƙa jin nishaɗi. Wata rana Amr bin al-As ya zo zai ya je wajen wani sarki. An sa shi shugaba ya je ya tattauna, kamar ambasada ya je da ya tattauna da wani sarki a Egypt, Misra kenan. Ya je su tattauna akan rashin jituwar da ke tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai, ma'ana yaƙin da ke tsakaninsu kenan. To da ya je bayan sun gama tattaunawa ya fito zai fita, Amr bin al-As ya haɗu da sarkin ne a wani tenti haka, haima kenan. Da ya zo zai fita sai ya ga alamar wani abu yana motsi ta sama. Nan da nan ƙwaƙwalwar shi sai ta haskaka masa cewa akwai wani abin da ake so a cutar da shi In ya zo fita. Ashe kuwa ilai abinda sarkin ya shirya cewa idan Amr bin al-As ya zo muka gama ganawa, da zarar ya zo zai fita, to sai ya sanya wasu mutane ta sama ku wulolo wani dutse kawai sai ya kanannaɗe shi ya kashe shi. Shikenan a ce ai dutse ne ya faɗo daga sama ba da gangar ba ya kashe Amr bin al-As. To shi kuma nan da nan sai ya gane akwai wani abu, sai nan da nan ya koma cikin wajen sarki sai ce, na manta ko akwai wata matsala da nake so mai magana. Menene abin da ka manta? Sai yake cewa da shi, inda na baro akwai sahabban manzan Allah sallama, manyan mutane waɗanda in suka yi magana da yawunsu ne ake tasirantuwa, ma'ana suna da faɗa aji a cikin mutane. Ina ganin bai kamata ni ɗinnan in yanke hukunci ba, ya kamata in je in tattauna da su. Kai in so samu ne in zo maka da su ma mu shirya mitin gaba ɗaya. To sarki sai ya fahimci ashe yana buƙatar rayuwar Amr bin al-As yanzu, kaga ba zai sa a cutar da shi ba. Suna cikin tattaunawa sai ya ba da umarni kar a wululo dutse. Amr bin al-As kuma zo ya fita lami lafiya. Gobe jibi suka zo suka yaƙi aka ci nasara a kansu. So kaga duka waɗannan babi ne na bai wanda Allah ya ma waɗannan bayin nasa masu daraja, Allah ya ƙara yarda a gare su. Malam ya ce, idan da zan yi arba da rayuwa da samartaka ta, da zan tunatar da ita cewa babbar manufar halitta shine abin da Allah ya faɗa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci ɗan adam ko aljani da mutum ba sai dan su bauta mu. Wal hikmatu min ijadihi, da hikimar da ta sa aka samar da mu. Wace hikima ce ta sa aka samar da mu a bayan ƙasa? Ita ce mu bauta ma Allah. A nan Allah subhanahu wata'ala ya fara gabatar da wa ma khalaqtul jinna, an fara gabatar da aljani akan mutane saboda aljani ya fi taurin kai, ya fi ƙeƙesassiyar zuciya, sai aka fara gabatar da shi. To idan aljani shi ma an halicce shi ne domin ya bauta ma Allah, to ina ga wanda bai kai shi ba taurin kai, misali ɗan adam kenan, wanda shi asali ya fi aljani saurin miƙa wuya. Fa ya'mala li tahqiqiha, sai kowa daga cikin mu masu sauraro, sannan malam ya ce da samartaka ta sai in tunasar da ita ta yi ƙoƙari ta tabbatar da wannan manufar. Wa yas'a lil wusuli ilaiha, sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya kai zuwa wannan manufar ta bauta ma Allah. Wa idha alima dhalik, idan mutum ya san wannan, Arafa kaifa ya'ishu fi hadhihi alhaya, sai ya san yadda zai yi rayuwa. Yanzu idan ka san cewa Allah ya halicce ka ne a bayan ƙasa domin ka bauta masa, to za ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi ya kasance yana da alaƙa da bautar Allah, saboda wannan ita ce manufar samar da kai. Sai ya ce musakhiran kullama fiha li tahqiqi hadhihi al-ghaya, sai kai amfani da duk abin da kake da shi, duk damar da Allah ya baka. Allah ya baka damar ilimi, damar mulki, kuɗi, ‘ya'ya, kaza da sauransu, hangen nesa, basira. To kaji wasu bayan Allah yadda suka yi amfani da basirarsu da kwakwalwarsu wajen ciyar da addini gaba. Malam ya ce wasabilu ila zalika, hanyar da mutum zai kai zuwa ga wannan tafarkin shine al'ilmun nafi'u min kitabillah, ka samu ilimi mai amfani daga littafin Allah. Malam yana so ya ce da kai ba yadda za a yi ka bauta ma Allah bautar da Allah yake so da jahilci. To idan ka yadda an halicce ka ne domin ka bauta ma Allah, to ka yadda cewa kuma ba yadda za a yi ka bauta ma Allah irin bautar da Allah yake so da jahilci, dole sai ka ilmantu. Daga ina za ka samu wannan ilimin? Min kitabillah, daga littafin Allah. Wasunnati sahiha, da nagartacciya ingantacciyar sunna wacce ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, athabitati an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wacce ta tabbata ta inganta daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Malam anan yana ba mu ka'ida ce ta ibada. Kar ka bauta ma Allah da jahilci. Duk bautar da za ka yi, ka nemi yardar Allah ya kasance ta tabbata a littafin Allah ko kuma daga hadisan manzan Allah sallama, amma hadisan da suka inganta. Mun fahimta? Bil fahmil mustaqim, sharadi na huɗu, Shine ya kasance fahimtar da ka fahimto daga littafin Allah, fahimtar da ka samo daga hadisan manzon Allah sallam ingantattu, to ta zama fahimta ingantacciya, kar ta zama a lauye take a jirkice. Saboda wani zai iya ce maka ai ga kaza daga Qur'ani, daga sunna. To ko da ya fahimto haka, shin wannan fahimtar fahimta ce miƙaƙƙiya, fahimta ce wacce take daidai kama kana salafu hadhihi al-umma? Sannan sharaɗi na gaba ya kasance yana daidai da fahimtar magabata, saboda duk abin da bai zama addini jiya da shekaran jiya ba zai zama addini a yau ba. Sannan in akwai wani alkhairi to la sabaquna ilaihi, da su ne limaman farko wanda za su riga mu. Ko manzo Allah sallallahu ya riga ya faɗa maka cewa khairul quruni qarni, karnin da yafi alkhairi shine karnin sa, sai wanda yake bin sa, sai wanda yake bin sa. To in dai akwai wani alkhairi ta babin ibada, to waɗancan mazajen sun riga sun sha kwana, sun riga sun zama limamai a wannan babin. Idan kana so ka samu dacewa duniya da lahira, ka bi tafarkinsu. Min as-sahabati radiyallahu ta'ala anhum, daga sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wattabi'ina lahum bi ihsan, da waɗanda suka bi tafarkinsu amma da kyautatawa. Akwai wanda suka biyo bayan su sun canza, a'a waɗannan ba su canza ba, su ne ake so kai koyi da su fi kulli zamanin wa makan, a kowane yanayi, a kowane lokaci. Malam ya ce wa tahqiqu dhalik fi maratihil haya, abin da zai tabbatar da samuwar wannan a ɓangarori na rayuwa shine a samu al-ikhlas lillahi ta'ala. Duk abin da za ka yi na bauta, bawan Allah, malam ya ce yi ƙoƙari ka nemi yardar Allah. Saboda idan aka samu ilimi daga ƙur'ani, daga sunnar manzo Allah sallama ingantacciya da kyakkyawar fahimta, sannan bisa tafarkin magabata, amma kuma ba a yi don Allah ba, duk an yi aikin banza. Saboda haka duk wannan tafarkin sai an bi shi, sannan kuma a nemi yardar Allah shi kaɗai. Ɗan adam, bawan Allah, duk inda yake bai kai ka yi wani abu don neman yardar shi ba, saboda ɗan adam gabas da yamma, kudu da arewa, bai da abin da zai baka. Allah ne yake da abin da zai baka. Saboda haka ka nemi yardarsa shi kaɗai. Wa mutaba'atin sadiqatin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kyakkyawan koyi na gaskiya da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Idan da gaske kana son annabi sallallahu alaihi wasallam, to a gani a ƙas ta wajen aiki, ta wajen koyi da shi. Ba da baki ake faɗa ba, ba da maimaita wasu waƙoƙi ba, a'a, ana yi bayyana san manzon Allah sallallahu alaihi ne daga da san shi na hakika a zuciya, da bayyana haka a harshe, sannan da bayyana haka a aiki na yau da kullum. Ka tashi za ka yi sallah, to kai koyi da manzan Allah sallama. Sallar kama ta nuna tana ta tabbatar da kana son annabi sallallahu. Za ka yi azumi, za ka yi zakka, za ka kyautata ma iyaye, za ka kyautata ma iyalai, za ka ya kasance madubinka wajen aikata waɗannan ayyuka na alkhairi shine manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, madubi wanda ƙura ba ta hawa kan shi, madubi wanda kullun kyalkyali yake, ba zai nuna maka wani abu ba sai abu mai tsafta, mai ban sha'awa, wanda zai miƙar da tunaninka da rayuwarka. Malam ya ce wa bi hadha yartafi'u ila maqamil ubudiyyati al-haqqati lillahi ta'ala. Yace da bin wannan tafarkin ne zaka kai matakin bautar Allah, bauta ta gaskiya. Akwai maqamul ubudiyya a duk duniya jama'a, matsayin da yafi daraja shine maqamul ubudiyya a wajen mutane kenan. A tsaka a alaƙarka da Allah, ka kasance bawan Allah, Allah ya kira ka bawan shi, to wannan shine matsayin da yafi kowanne. Shi yasa Allah ya ce subhanalladhi asra bi abdihi, tabarakalladhi nazzala al-furqana ala abdihi, wa innahu ko wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Abdu, abdu, abdu yake siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda siffanta shi da matsayin a matsayin bawa ita ce siffa mafi daraja, mafi ɗaukaka. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Abd, abd, abd.
Wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Kamar yadda Alqadi Iyad yake cewa abinda yake ƙara min natsuwa da kwanciyar hankali da murna, kai ka ce saboda murna kamar in yi bouncing, in yi sama, kafa ta ta je ta taka taurari saboda jin daɗi, in yi sama kenan. Sai ya ce in na tuna cewa duk ran da ko duk sanda Allah ya ce ya ibadi ina ciki, da Allah ya ce ya ku bayina ina ciki, to ai wannan ya ise ka natsuwa da kwanciyar hankali. Sannan wa an sayyarta Ahmad ali nabiyya, kasancewar da zarar an ce al'ummar manzo Allah sallallahu ina ciki. Wannan shine ƙarshen daraja, ƙarshen morewa, a ƙarshen rayuwa mai daraja. Malam a ƙarshe sai ya ce wa illa falyabhath an nafsihi man huwa Abdul lahu. Duk wanda bai samu waɗannan abubuwan da aka ambata ba, kowaye shi, malam sai ya ce to ya waiwayi kanshi, ya waiwayi zuciyarsa. Tabbas zuciyar nan tana bauta ma wani ne amma ba Allah ba. Magana mai cike da hikima, dunkulalliyar magana amma mai ɗauke da saƙonni da amo mai tasiri. Duk wanda bai bi wannan hanyar ba, bai yadda da cewa Allah shine kaɗai abin bauta ba, sannan kuma bai yadda da cewa zai ciro ilimi, ba zai bauta ma Allah ba sai da ilimi ba, sannan ilimin nan a ciro daga Qur'ani ko daga sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi amma ingantattu, sannan bisa fahimtar magabata, sannan tare da ikhlasi da neman yardar Allah shi kaɗai. In ba a samu wannan ba, to tabbas mutum yana wasu ayyuka a rayuwa ko to, amma wannan ayyukan fa ba na Allah ba ne, ya nemi wanda yake bauta mawa ba Allah ba. To kaga a nan malam ya ba mu babban sako, ya ba mu darasi na yau wanda kowa zai riƙe shi a matsayin karatu na musamman. Ka kalli abin da kake yi, shin ka yadda cewa bautar Allah ita ce gaba da komai, sannan kana yin ta cikin ilimi, ilimin nan daga Ƙur'ani ko daga hadithan manzo Allah sallama da ikhlasi bisa koyarwar magabata, miƙaƙƙiyar fahimta. In an samu wannan, to ka gode ma Allah. Fasalli li rabbika wanhar, sai ka gode ma Allah, ka yi sujudu shukuri. Tabbas Allah ya maka ni'ima. Wanda kuma ya rasa wannan, to abin tausayi ne, abin ai masa ta'aziyya ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da siffantuwa da waɗannan siffofi, waɗanda su ne siffofin managartan bayi, ya azurta mu da cikakken bi da aiwatar da abin da muke sauraro ko muke karantawa, da ciro shi daga duniyar ilimi zuwa duniyar aiki. Idan kuma mun aikata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu, ya karɓa, ya datar da mu da shuka alkhairi wanda za mu ci gajiyarsa idan mun koma ga Allah, ya azurta mu da manzan rahama sallallahu alaihi wasallama, ya azurta mu da haɗuwa da manzan rahama sallallahu alaihi wasallama cikin aminci, ya azurta mu da samun cetonsa ba tare da kasancewar mu a cikin tawagar da za a ce sun canza ko sun baddala wani abu bayan manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba daga babi na biyu insha Allah. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu.